A ranar 19 ga watan Afrilu 2026, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 11 1447, almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wato Islamic Movement in Nigeria, sun gudanar da wani babban taro na kwanaki 4, wanda suka sanya wa suna International Conference a garin Bauchi, inda yau aka kammala taron. Wakilinmu Ali Haidari Ɗan Mai Gauta tare da abokan aikinsa sun samu halartar wannan taro, inda suka tattauna da mahalarta taron daga garuruwa da sassa daban-daban na ƙasar nan. Inda suka fara tattaunawa da wata baiwar Allah 'yar Gombe da ta samu zuwa taron. A wani ɓangare na taron, wakilanmu sun kai ziyara wajen masu kula da lafiya da ake kira da 'yan Isma tare da ganawa da shugaban nasu. Bayan nan kuma suka garzaya wajen 'yan kasuwa da dama da suka halarci wajen taron domin sayar da kayayyaki iri-iri. Bayan kammala taron, mahalarta sun nufi wani wuri da ake kira Roundabout na Nasarawa a cikin garin Bauchi, inda suka gudanar da gangamin nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu. A yayin gangamin ne wakilinmu ya hasko mana Malama Zina Ibrahim, wato matar fitaccen malamin addinin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, a cikin dandazon al'umma, inda aka riƙa cewa, "Umma, ba za ki huta ba?" Sai ta amsa da cewa, "A'a, Falasɗinawa sun shafe shekaru suna shan wahala daban-daban, don haka tawa wahalar bata kai tasu ba." Daga ƙarshe, an kammala gangamin lafiya tare da ɗaga tutar Falasɗinawan, inda Sheikh Abbari Gombe ya rufe taron da addu'o'i da kabbarori. 'Yan uwa da yawa da suka halarci wannan taro na kwana 4 ana ta ban kwana tamkar wanda suka ɗebi shekaru ana tare, bye bye haka kowa yake wa kowa. Wakilanmu Ali Haidari Ɗan Mai Gauta tare da Aliyu Abubakar su ne suka aiko mana da wannan rahoto. Ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.